To labarinmu na farko yau daga ƙasar Gabon ne. Nau'ukan giwaye da ke dazukan nahiyar Afirka sama da kashi 70 cikin 100 ne suka gushe saboda masu farauta ba bisa izini ba da ke kashe su don hauren. Amma masu kare namun daji sun ƙudiri aniyar kare giwayen. A ƙasar Gabon, sojojin Amurka sun shiga wannan harkar, suna taimakawa dogarawan Eco Guards da ke kare giwaye ta hanyar ba su horo. Ga fassarar rahoton Carla Babb.
Wannan kan taimakawa gandun namun daji na Lope National Park. Saboda waɗannan masu tsaron dajin na samun horo ne don su yaƙi masu farauta, lamarin da kan iya cinciɓewa ya kai ga asarar rayuka.
Akwai wanda zai iya bayani kan tsarin kiwon lafiyarka?
Dakarun Amurka na ƙara samar da damar da mutum zai iya tsira da ransa.
Sannan mu tsallaka gada zuwa kudanci.
Muryar Amurka ita ce kafar yada labarai ta farko da ta bi tawagar dakarun Amurka yayin yaƙi da masu farautar hauren dabbobi.
Ku kula da inda za ku taka, mun sha ganin macizai a nan.
Kaftin Kevin Chapla daga rundunar dakarun Amurka ne ke jagorar wannan tawaga.
Akwai tazarar mita 200 tsakanin wannan sansanin mafarauta mai ɗauke da mutum huɗu. Daga nan za su tura masu leƙen asiri su gano abin da za su gano su dawo, sai kuma a tsara yadda za a kai farmaki a kan sansanin.
A shekarar 2009 ne aka fara shirya ire-iren waɗannan farmaki a Tanzania, a cewar jami'ai.
Baya ga cewa muna taimaka musu wajen kare namun daji a wannan gandu, a lokaci guda mukan yaƙi da ƙungiyoyi masu aikata manyan laifuka. Hakan yana ba mu dama muna taimakawa masu gadin dajin samun makoma mai kyau.
A bara ne aka fara wannan yunkuri na dakarun Amurka a gasar ta Gabon. Watanni da aka kwashe ana ba da horo na taimakawa wajen kama masu farauta a kuma adana hujjoji da aka samu.
Ina ƙoƙarin cire mai takalma ne domin mu tabbatar da cewa bai ɓoye wasu bayanai waɗanda za su iya taimaka mana wajen gudanar da ayyukanmu ba.
Waɗannan jami'ai na Eco Guards na da himma, saboda haka horar da su yana mana daɗi kuma yana zuwa mana da sauƙi.
Ba kamar yadda wasu ƙasashe ke ba da horo kan yadda za a yaƙi masu farautar hauren giwa ba, a cewar Chaplain, wannan haɗin gwiwa da aka yi tare da hukumar kula da gandun namun dajin Gabon na ƙoƙari ne ya ga cewa hukumar ta tsaya da ƙafarta.
Muna ƙoƙari mu ga cewa mun samar da wanda zai riƙa jagorantar tawagar, wanda zai iya koya wa dakarun dabaru ta yadda kowa da kowa zai ƙware.
Kuma wannan wata dabara ce ta yadda za a samu wani daga cikinsu wanda zai riƙa koyar da su. A hakikanin gaskiya, wannan shine karon farko da ake ba da irin wannan horo wanda ANPN ta taɓa samu, saboda haka babban al'amari ne.
Ba za ka iya cewa masu farautar haurin dabbobin su mika maka bindigoginsu salon alun ba. Watanni da suka gabata an hana mu riƙe makamai, amma yanzu an ba mu dama, kuma matsalar na raguwa.
Kuma wannan wata dabara ce ta yadda za a sami wani daga cikinsu wanda zai riƙa koyar da su. A hakikanin gaskiya, wannan shine karon farko da ake ba da irin wannan horo wanda ANPN ta taɓa samu, saboda haka babban al'amari ne.
Ina mai alfahari da cewa mun samu ci gaba, amma har yanzu akwai sauran jan aiki a gabanmu. Saboda haka ya zama dole mu ƙara zage damtse, ta yiwu mu yi nasara a wasu lokuta, amma gaskiyar magana ita ce za a ci gaba da fafutuka ne.
Masu tsaron dajin dai na ci gaba da fafutukar cike da ƙudurin ganin sun kare giwaye da ke ƙoƙarin gushewa daga ƙasar ta Gabon da ma duniya baki ɗaya.